Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Labaran Ƙasa. A yau shirinmu zai kawo mana muhawara da aka tattauna a tsakanin 'yan takara na neman kujerar gwamna a jihar Kano. Insha Allahu Rabbi, a wannan tasha tamu za mu kawo muku yadda wannan muhawara ta gabata, sannan za ku ji irin manufofi da kowane ɗan takara ya ambata da irin abin da yake so zai gudanar idan Allah ya ba shi nasara.
Zuwa makaranta. Idan Allah ya kaddara ka samu damar hawa wannan karaga, shin wace aniya kai don tunkarar wannan matsala?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi bayani, ilimi kusan shine foundation, ko in ce jadawalin komai da za a dora akai akan ilimi ya ta'allaka. Kuma muna da tsare-tsare a blueprint na wanda kowa zai iya downloading sa a dawisu.com, inda maganar ilimi muke so mu mai da hankali akan ilimi a mataki na farko, wato primary education. Saboda komai za ka yi shine foundation ɗinka, kuma komai za a ɗora a kansa ake ɗora. A kiyasin da aka yi a waɗanda ɗalibai da ba sa zuwa makaranta a jihar Kano, kusan ita ce a sahun gaba, wanda wannan ba ƙaramar illa ba ce ga ci gaban rayuwa a al'ummarmu. Saboda haka ko me za mu yi a gwamnati muna son mai da hankali. Idan ka duba za ka ga cewa ko rashin ajujuwa da ake fama da su da sauran abubuwa na koyarwa da ake buƙata, za ka tarar cewa ana a ƙarancin su shekara da shekaru. Gwamnati ta kasa ƙoƙari ta ga cewa ta warware wannan matsaloli. Saboda haka muka ɗau wannan mai ɓangare kuma muka ba shi muhimmanci. A gurguje, ɓangare guda biyu da muke son ba muhimmanci a ɓangaren ilimi shine ɓangaren technical schools, daga ɓangaren secondary school kenan. Sannan a jami'a kuma muna son mu ƙara kuɗi wajen ɓangaren bincike, research kenan, domin a tabbatar cewa an samu solution, mafita kan matsalolin da muke fuskanta daga cikin gida.
Ka yi bayanin manyan makarantu, wato jami'a, da kuma maganar makarantu na sakandare kenan don koyar sana'a da sauransu. To amma a fahimtar ka, ta ina wannan zai magance matsalar su yara da ake magana suna gararan ba sa zuwa makaranta?
To ai matsalar shine na farko tukunna ita kanta gwamnati, wato ana da ƙarancin ajujuwan da za su yi karatu. Saboda haka magana ta farko dole a mai da hankali a tabbatar cewa an samar da waɗannan ajujuwa. Abinda na kiyasi, idan kana so ka kwashe yaran da ake da su yanzu akan titi kusan sama da miliyan 2, kana buƙatar ajujuwa 28,000. Ajujuwa 28,000 a shekara 4, idan ka ɗauki duk shekara za ka yi aji kusan 7,000. Saboda haka idan kai wannan za ka cewa za ka iya haɗa ajujuwan da kake nema a cikin ɗari, kuma ko akalla ba a ƙasar ba, kowanne aji idan kai direct labor, mun yi kiyasin cewa za ka iya gina shi da ₦2 miliyan. Saboda haka wannan ajujuwa 7,000 ana kiyasin ₦14 biliyan za ta gina su a shekara. Za a ce mun a jihar Kano ba biliyan 14 da za a iya saka a samar da ajujuwa da abubuwan da ake buƙata a shekara? Wannan shine magana.
To madalla, bari mu zo ga ɗan takarar jam'iyyar ADP.
Kamar yadda kowa ya yarda cewa ilimi shine gishirin rayuwa, kuma idan babu shi akwai matsala. Ilimi ya taɓarɓare, ba buƙatar koma baya. Insha Allahu da zarar na zama gwamna, da ikon Allah da girman Allah, abun farko da za mu fara shine ilimin daga tushe. Mutane da yawa idan suka samu foundation ilimi daga ƙasa, primary schools, to ko da sun yi gaba da kansu, kowace irin makaranta suka shiga, insha Allah karatun zai zo musu da sauƙi. Abin farko da za mu fara shine za mu ki assessment adadin makarantun da suke Kano gaba ɗaya. Wannan za mu yi shi a kwana 100 farko da ikon Allah da girman Allah. A cikin makarantun nan ajujuwa nawa muke da su? Sai mu ɗauki adadin ɗaliban da suke daga primary aji 1 zuwa aji 5 ko aji 6, sai a raba zuwa waɗannan makarantun da waɗannan ajujuwan da muke da su, sai mu ga a wanda wuri muka faɗa. 30 per classrooms ne ko 60 ko 40, Abuja Declaration ne ko ECOWAS ko AU. To idan muka ɗauki wannan, sai mu gane cewa adadin ajujuwan da muke buƙata, sai mu ce yaya za a yi mu sami inganta su, yaya za mu gina su? Na ɗaya kenan. Na biyu, quality and quantity teachers. Malaman da suke koyarwa a waɗannan primary sun cancanta su koyar? Yaya za mu inganta wannan? Bayan mun gyara wannan, sai mu ce to akwai Transfer of service. Transfer of service, ba za ka kori mutane daga makaranta ba. Da mun yadda cewa akwai mutane da suke koyarwa a primaries amma ba su cancanci su koyar ba. Idan ka kore su, ka ƙara matsala a cikin ƙasa. Sai ka ce to amma a ragowar ma'aikatu, ma'aikatar agri, ma'aikatar commerce da ragowar wurare, akwai mutanen da suke da basira da hikima ta koyarwa. Za ka iya ɗauko su, sai ka dawo da su, ka ce su zo su ci gaba da koyarwa. Ka ɗauki wannan ka je ka mai da su can ba tare da ka kore ba, ka hana su abin yi. Na uku, maganar harkar abin da ya shafi
An riga an nan kada ƙararrawa lokaci da aka keɓe. Wataƙila tunatarwa ita ce duk waɗannan tambayoyi kuna da ɗaya da rabi ne don ba da amsa su. Idan kuma da tambayar da ta biyo baya, kana da ƙarin minti 1 domin amsa ta. To, Shaban, ka yi maganar waɗannan manufofi, amma maganar da ake wani lokaci ba wai ƙarancin azujuwa ba ne ke hana yara zuwa karatun nan. Akwai matsaloli ko da ɗan ko iyayen suka samu kansu a ciki. Wane tsari kake da shi ta yadda za a iya kwaɗaita wa waɗannan yara su ci gaba da zuwa karatu maimakon katsewa da suke?
Na farko shine idan yanzu duk yawanci mutanen da suke wajen nan 'ya'yansu suna zuwa makarantun kuɗi. Amma idan an je makarantar kuɗin nan, za ga akwai conducive environment. Za ka ga wurin nan, ajin nan akwai rufi, akwai ƙofa, akwai window, akwai tile, akwai abin zama. Amma idan an je waɗannan makarantun da za su ɗauke ma waɗanda ake so yaran su shigo, kana zuwa makaranta ga sanyi, ga babu malami, ga window, ga babu abin zama. Waɗannan abubuwan sai an tanade su tukuna, shine za su ja hankalin yaro ya zo. Na biyu, akwai maganar harkar ciyarwa da aka fara a gwamnatin baya, gwamnatocin baya, wannan gwamnatin ta zo ta ɗora. A duk kowace rana ana ciyarwa sau 20 a cikin wata. Ana ba mu kowane yaro ₦70 daga gwamnatin tarayya, jiha ta ba da ina tsammanin ₦30. Sai a haɗa wannan a ciyar da yaran nan. To amma wannan abin zai iya ɗorewa idan gwamnati ta zo ta gaba? Idan zai ɗore, gwamnati sai ta sa ido ta ga ta yi wannan abin da zai ringa kwaɗaitar da waɗannan yaran. Na uku shine malaman ya zama da cewa sun ingantu, wanda za su iya koyar da ɗaliban nan abin da ake buƙata da hikima da usulubi, yadda za su fahimci wannan abin ba tare da kyara ba, da sha'awa da jin daɗin wannan karatun da suke. To in Allah ya yarda, wannan zai taimaka wajen ƙarfafa iyaye.